Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci, littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wanda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne waɗanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda nan da nan Barira ta shiga matsar ido, sosai hawaye take yi tana faɗin, "Don Allah likita, kada ki yi fushi da al'amarina. Hakika na san samun mutum mai kirki irinki sai an tona, haka zalika ba zan taɓa ganin mace mai tausayi irinki ba. Dalilin hakan nake ganin duk duniya a hannunki ne kawai zan iya barin 'yata ba tare da tunani ko fargaban komai ba. Amma tabbas ni ma na san ban kyauta ba, na kuma san laifina." Dr. SS Zaura ta ce, "Kin san laifinki, to me laifinki?" Ta haɗiye yawun bakinta ta ce, "Laifina da na tafi na bar miki 'yata iya tsawon wannan lokacin ba tare da na waiwaye ki ba." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Dr. SS Daura ta nisa gami da rufe idanuwanta ta ce, "Babu wanda na taɓa gayawa ko na taɓa nunawa cewa kullum cikin tunanin yaushe za ki waiwaye ni nake yi, domin kin ɗora min babban nauyi na amana. Me yasa kika ƙi dawowa cikin lokaci?" Ta goge hawayenta ta ce, "Saboda ina tunanin ko da na dawo lokaci ya riga ya ƙure min, Najuwa ta riga ta rasu bayan tafiyata. Ba inda ban nemi taimako ba, har Kaduna na je, amma babu wanda ya gasganta magana na har tsawon watanni 4, wanda a lokacin gaba ɗaya na gama sadaukarwa cewa Najuwa ta rasu. Don haka na zamana a Kaduna ina gallafiri har Allah ya haɗa ni da zama da wata mata mai sayar da abinci. Ita ta ɗauke ni ina yi mata aikace-aikace, kama daga ɗebo ruwa har dafa abinci. Babu abin da na gaza yi mata, ni ma kuma ina samun ci da sha a wajenta da wurin kwanciya. Amma sam hankalina ya kasa kwanciya. Kullum cikin mafarki da tunanin Najuwa nake yi tsawon wannan lokacin. Na kasa yin farin ciki kwata-kwata, na kasa yin rayuwa cikin natsuwa. A dalilin hakan ne na yanke shawaran na zo na neme ki, ko godiya ne ma nemi ki, na kuma ga kabarin Najuwa. Amma wani abin mamaki da al'ajabi, a lokacin da ƙawarki ta ganni a bakin ofishinki ta tambaye ni me nake nema, na ce mata ke, ta ce lafiya dai ko? A nan nake gaya mata ai ni ce mahaifiyar Najuwa, ko ta taɓa jin kin ambace ni? Sai na ga ta yi dariya ta ce ita ƙawarki ce ai sosai, Najuwa kuma tana nan har ma tana makaranta. Ta nisa tana ƙara sharan hawayenta, ta ci gaba da cewa gaba ɗaya sai na ji na rasa a duniyar da nake saboda daɗi. Na tambaye ta yanzu Najuwa na raye? Ta tabbatar min cewa da tana raye. Ta kuma ajiye ni a gunta ina ci gaba da zaman jiranki. Likita, me zan ce da ke? Ke 'yar aljanna ce, domin duk halayenki irin na 'yan aljanna ne. Dr. SS Daura ta ɗan yi murmushi ta ce da ita, ya isa haka, na kuma gode wa Allah da kika dawo ga ɗiyarki, wacce tuni na maida ta 'yata, ta ciki na ma kuwa. Hakan ya sa Na ɗauke mata kewarki tun daga ranar da na dawo da ita gidana. Na yi mata bayanin duk yadda muka yi da ke, bata taɓa kuma yin maganar ki ba ko ta nuna ta yi kewarki kwata-kwata. Abin ya bani mamaki. Hakan kuma ya samo asali ne daga irin riƙon da ke kika yi mata na ‘ya da uwa. Ta nisa tana kallon Barira ta ce, mun shaƙu da Najuwa, tana cikin ɓangaren rayuwarmu. Ina kallon ta tamkar ‘ya da na haifa a cikina ne. Na damu da ita sosai, babu abin da na gaza yi mata. Don haka ba na son duk wani abu da zai kawo ma rayuwar Najuwa cikas. Ina son ta samu jin daɗin rayuwa. Don haka ba na son duk wani abu da zai kawo wa rayuwar Najuwa cikas. Ina son ta samu jin daɗin rayuwa kamar kowane ɗa. Ba na jin zan iya maido miki da Najuwa. Don yanzu na yi imanin da cewa Najuwa ba za ta iya rayuwar talauci da rashi ba. Barira ta yi gaggawar cewa, a'a likita, na rantse zan iya bari miki Najuwa har ƙarshen rayuwarmu, domin ni ba ni da kowa, ba ni da wanda zan kalla na ce nawa ne. Rayuwa nake ta ƙasƙanci tamkar rorarriya, ba ni da takamaiman wajen kwana, domin a yanzu a dalilin zuwa na Kano wanda nake mata aiki a Kaduna ta kore ni, domin ta ce ba za ta yarda na ƙi yi mata aiki ba ko na kwana ɗaya ne. Ni kuma na matsi na zo na ganki na ji halin da ake ciki. Don haka ni a yanzu ba ni da inda zan sa kaina, ko na karɓi Najuwa a hannunki babu yadda zan yi da cinta da shanta da makwancinta. Don nima nema nake yi, don haka na bar miki Najuwa, illa iyaka zan so na san gidanki domin komai ya fi zuwa min da sauƙi. Na kuma gode ƙwarai da gaske. Ba Dr. SS Daura kalaman Barira ya ba tausayi ba, har da Dr. Zainab wacce ta ƙura mata ido. Ƙwarai Barira cikin raɗaɗin babu take, ko ba a faɗa ba tana buƙatar taimako. A tagayyara take tun daga kayan jikinta har zuwa fatar jikinta. Barira ga shi dai ita ba baƙa ba ce, amma ta yi baƙin ƙirin saboda tsabar wahala. Dr. SS Daura ta dube ta ta ce, Barira, Allah ne ya haɗa mu, na rasa kuma dalilin da ya sa nake matuƙar sha'awar taimaka muku. Zan iya zama tare da ke matuƙar za ki kasance mace mai amana tare da tsarkakakken zuciyarki, idan kuma har za ki zauna tare da ni da zuciya ɗaya. Cikin gaggawa da sarƙewar murya Barira ta ce, mai zai hana Hajiya, zan zauna da ke da zuciya ɗaya da kuma amana. Na yi miki alkawarin hakan, na gode ƙwarai da gaske. Babu abin da ba zan iya yi miki ba, matuƙar za ki ji daɗi. Na gode Hajiya, Allah ya saka miki da alkhairi. Ita kanta Dr. Zainab ta ji daɗin yadda Dr. SS Daura za ta taimaka wa Barira, domin Allah kaɗai ya san irin ladar da za ta samu. Dr. Zainab ta ce, amma Allah ya saka miki da alkhairi, duk wanda ya taimaki wani, Allah shi ma zai taimake shi. Barira ta ɗan saki ajiyar zuciya ta ce, likita, waye ya taimaka ya biya kuɗin aikin da aka yi wa Najuwa? Saboda na je na yi masa godiya. Ta girgiza kai ta ce, ni ce nan na biya, domin babu wani lokacin da za a jira har sai kin nemo kuɗin, don kamar yadda aka gaya miki ne, tana iya rasa ranta cikin kowane irin lokaci. Gaba ɗaya sai Barira ta zube a gabanta tana kuka sosai, ta ma kasa yin magana balle ma ta yi godiyan. Dr. Zainab ke yi mata maganar kukan ya isa haka. Barira ta ɗago ta yi ta godiya. Haƙiƙa Dr. Samiha Sadiq Daura ta yi mata halarci, iya halarci, duk duniya ba ta da wanda ya fita. Ta cika cikakkiyar musulma mai imani tare da son 'yan uwanta musulmai. Daga bisani, Dr. Samiha ajiye komai ta yi suka yi sallama da Dr. Zainab ta ɗauki Barira a motar ta suka nufi gida. Barira zuciyarta na cike da murna da farin ciki za ta sami wajen zama. Ta daina garari a duniya. Bata ƙara tsinkewa da al'amarin Dr. SS Daura ba sai da suka iso katafaren gidanta mai barazanar ƙarar da duk wani tunanin Barira. Da idanunta ke buɗewa tana cike da mamakin irin ƙayatuwar gidan. Yanzu a nan Najuwa take rayuwa tsawon waɗannan shekarun? Tambayar da ta yi wa kanta kenan.
Har zuwa lokacin da suka isa ƙaton falon Dr. Samiha. Barira mamakin irin dukiyar da aka kashe wa gidan nan take yi, sai mata umarnin ta zauna, ta zauna, sa'annan ta shige ɗakinta, ta tuɓe kayanta ta shiga banɗaki, ta sakar wa kanta ruwan sanyi. Ba wani dogon lokaci ta ɗauka tana gyaran jikinta ba, doguwar riga kawai ta atamfa ta saka, ta ɗora baƙar hula a kanta wacce ta ɗan matse kanta. A zaune inda ta barta, ta tadda Barira ko ƙwaƙwaran motsi ma ba ta yi a wurin. Ta zauna tana kallonta. "Barka da fitowa Hajiya," cewar Barira kenan. Ta amsa cikin murmushi ta ce, "Barira, ki saki jikinki mana, na ga dukkin wani takure ne." Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce mata komai ba. Dr. SS Daura ta ɗan tsare ta da ido, a yayin da ta ga ta mai da hankalinta ga kallon wani ƙaton hoton Dr. SS Daura da Najuwa da kuma Ihsan suna ɓarzar dariya. Dr. SS Daura ta ce, "Kina kallon Najuwa ne?" Ta dawo da kallon ta gare ta cikin murmushi, "Ita ɗin ce kenan ko?" Ta tambaye ta cikin mamaki. "Baki gane ta ba ne? Ita ce mana." Barira ta nisa, "Na ga ta ƙara matuƙar girma ne, dama ashe Najuwa za ta yi girma, tamkar ba ita ba, ta zama uwar mata." Dr. SS Daura ta yi murmushi ta ce, "Kin san akwai ciwon da yake tsumburar da mutum ya hana masa girma, to ciwon da Najuwa ta yi yana ɗaya daga cikin cututtukan da ke danne girman yaro. Tun ko da ta samu lafiya take ta girmanta, don yanzu babu abin da yake damunta. Tana cikin ƙoshin lafiya, ba ta da wata matsala." Barira ta ƙara numfasawa ta ce, "Hajiya, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi." Ta ce amin, gami da ƙara miƙe ƙafafuwanta a saman kafet, sannan ta ce, "Barira, a cikin wasiƙarki na karanta duk abin da ya shafi rayuwanki. Idan har abin da kika faɗa gaskiya ne, to na tausaya miki, kuma jama'ar garinku ba su yi miki adalci ba." Barira ta taƙarƙare ta fara matsar ƙwalla. "Kada ki sa zargi Hajiya cikin al'amarin nan, duk abin da na gaya miki tabbas hakan ne, babu abin da na ƙara, don ko da ina ƙaryan ma ai ba zan yi miki ba, domin a yanzu ke ce uwata, na gode ma Allah da ya haɗa mu." Dr. S.A. Zaura ta jinjina kai ta ce, "Kamar yadda na gaya miki ne, zan taimaka miki, za ki zauna tare da mu, amma har sai mai gidana ya dawo na shawarce shi, duk abin da ya ce da shi za mu yi aiki." Barira gabanta ya faɗi sosai, ta fiddo idanuwa waje, idan har mai gidan nata ya hana ta ta taimaka mata fa, to ya za ta yi? Tamkar ta karanci abin da take tunani ne ta ce da ita, "Kada ki damu Barira, kusan tunanina da tunanin mai gidana duka iri ɗaya ne. Yadda kike tunani ina da zuciyar imani, to haka nan ma mijina yake, ba zai iya yarda in taimaka miki ba, dan dai dole ne na shawarce shi, shi yasa, amma kada ki damu." Barira ta saki ajiyar zuciya ta ce, "To, na gode Hajiya, Allah ya biye bakinki." Daga nan Dr. SS Daura ta yi kiran Rabi ta haɗa ta da Barira su zauna a ɗaki ɗaya kafin Alhaji Ma'aruf ya dawo, tunda yana gari bai yi nisa ba. Rabi ba ta da ƙin mutane, nan da nan ta hau murna da zuwan Barira, musamman ma da Dr. SS Daura ta gaya mata cewa ai ita ce mahaifiyar Najuwa. Ji ta yi ta ƙara murna da zuwanta domin mahimmancin Najuwa a gidan nan gaba ɗaya. Ƙarfe 8:18 daidai Alhaji Ma'aruf ya dawo, amma Dr. SS Daura bata tunkare shi da maganar Barira ba, sai bayan da ya kammala cin abinci ya samu nutsuwa yana kwance a samar doguwar kujera, hannunsa riƙe da waya yana danna ta. Dr. SS Daura na gefensa ta mai da hankalinta ne wajen kallon wani wasan kwaikwayo na Hausa mai cike da tausayi. Tana matuƙar jin daɗin yadda jarumar cikin wasan kwaikwayon ke gudanar da harkanta. Daga bisani ta maido hankalinta ga Alhaji Ma'aruf, a hankali ta kira sunansa. "Baban Ihsan." Ya amsa ba tare da ya ɗauke kallonsa akan wayar ba. "Na'am likita." Ta yi ɗan murmushi ta ce da shi, "Muna fa da baƙuwa a gidan nan." Ya juyo yana kallonta ya ce, "Baƙuwa kuma? Yaya Habi ce ta zo?" Ta girgiza kai, "A'a, mahaifiyar Najuwa ce. Yau Allah ya jeho mana ita." Ya kafe ta da ido.
Dama tana raye amma ta kasa waiwayo ki har tsawon wannan lokacin? To meye manufarta? Yanzu da ba a hannu na gari ta bar 'yarta ba, me take zaton zai faru? Dr. SS Daura ta ɗaga masa hannu, sassauta haka nan baban Ihsan. Duk na yi mata faɗan hakan ma, ta kuma gaya min dalilinta na ƙin waiwayata. Babu komai, magana ta wuce, tunda dai har ta dawo ɗin. Ya ɗauke kallonsa a gare ta yana ƙwafa. Dr. SS Daura ta yi ƙasa da muryarta ta ce, kamar yadda ka karanta kai ma a wasiƙar Barira da ta bar min, daga Barira har Najuwa ba su da tudun dafawa, ba su da wanda za su duba su kira nasu ne shi a dalilin baƙin ƙazafin da aka yi mata. Don haka a tunanina ita kanta Bariran ma tana buƙatar taimakonmu. Kamar yaya fa? Ya tambaye ta a gajarce. Ta ce kamar ita ma ta zauna tare da mu kamar yadda 'yarta Najuwa take zama tare da mu. Ina ganin babu abin da zai gagara. Ya yunƙura ya tashi ya zauna yana kallon ta ya ce, a'a Samiha, ba na jin wannan mai yiwuwa ce. Ba zai yiwu ita ma ta zauna a gidan nan ba. Kada fa ki manta abin da Bariran nan ta gaya miki. Ba lallai ne ya zama gaskiya ba, saboda sha'anin yau wuya gare shi. Ni ina ganin tunda kawai ta dawo, to ki ba ta ‘yarta Najuwa su tafi, ina ganin hakan shine ya dace. Dr. S.A. Zaura ta girgiza kai ta ce, a'a baban Ihsan, ban san ka da haka ba, ni na san ka mutum ne mai tausayi. Yanzu idan muka haɗa Najuwa da Barira, anya mun yi wa rayuwarsu adalci kuwa? Sanin kanka ne, duk wani jin daɗin rayuwa ya ƙare mata, karatunta zai tsaya, duk wani kulawa da muke bata a baya zai shafe, zai zama tarihi. Kada kuma ka manta, Najuwa ‘ya mace ce, tana da ‘yancin kasancewa cikin kulawa. Saboda halin zaman rayuwa, idan muka taimake su, Allah mu ma zai taimaka mana. Babu abin da za mu ragu da shi don Barira da Najuwa sun zauna a ƙarƙashinmu, illa ma ƙaruwa da za mu yi da samun lada daga wajen Ubangiji. Ta ɗan numfasa tana kallon yadda Alhaji Ma'aruf ya natsu yana kallonta gami da sauraron maganganunta masu matuƙar tasiri. Dalilin haka ta ci gaba da cewa, kuma kada ka manta, Ihsan ta shaƙu da Najuwa, tana samun farin cikin kasancewa tare da ita. To, ba ka ganin barinta gidan nan zai iya taɓa rayuwar Ihsan ɗin? Ni ina ganin kawai mu ci gaba da taimaka musu har zuwa lokacin da mai rabawa zai raba, ko aure ko mutuwa. Tun da shi komai lokaci ne, don ita ma kanta Bariran ba auren ta wuce ba, ranar da Allah ya haɗa ta da wani sai kaga ta yi aurenta. Haka ita ma Najuwan da lokacin aurenta ya zo auren za ta yi, duk wani nauyinta kuma kaga ya koma kan mijinta. Don haka ka daure, ka bani goyon baya. Ta ƙarisa maganan tana ƙoƙarin kafe idanuwanta a kansa. Alhaji Ma'aruf ya jinjina kai ya ce, to shi kenan babu damuwa. To amma ina gudun mitar Yaya Habi ne, don ke kanki kin san ba son zaman Najuwa take yi a gidan nan ba. Yanzu kuma ta zo ta ga har da mahaifiyarta ma tana gidan nan, kin san ba za ta yarda ba, kuma kaf laifin kanki zai dawo. Don haka na yarda zan taimaka mata, amma ina mafita? Zamanta tare da mu ba zai yiwu ba. Dr. SS Daura ta yi shiru tana nazarin maganan Alhaji Ma'aruf, wanda ita kanta ta san cewa gaskiya ce ya faɗa. Yaya Habi ba za ta lamunci zaman Barira a gidan nan ba, idan kuma har ta yarda, to dole sai dai ta toshe kunnuwanta don ta san ta dinga haɗuwa da ɓacin rai kenan daga gurin Yaya Habi. Gajeren tunani ta yi ta samo mafita, inda ta dubi mai gidan nata ta ce da shi, haka ne baban Ihsan, zamanta tare da mu zai iya ƙara kawo mana matsala da Yaya Habi, don haka ina ganin zan maida ta gidana da yake Fage wanda 'yan haya ke ciki. Akwai flat guda ɗaya wanda babu kowa a cikinsa, tunda wanda yake zaune a flat ɗin ya yi gidan kansa ya tashi, babu wanda ya shiga. Don haka sai Barira ta yi zamanta a can. Duk wani taimako da bai gagara ba kuma sai mu dinga yi mata, amma Najuwa za ta ci gaba da zama a tare da mu. Alhaji Ma'aruf ya kaɗa kai ya ce, shi kenan, hakan ma ya yi, babu matsala.
Ko sani ma yayi Habin ba za ta yi ba, balle ta tayar da hankali. Ke kuma Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya biya ki, Allah ya ƙara miki zuciyar imani. Ta yi murmushin jin daɗin addu'ar tasa ta ce mishi amin baban Ihsan, kai ma Allah ya biya ka. Daga nan suka ci gaba da tattauna maganar tsawon lokaci kafin su nufi ɗakin barcinsu. Washe gari kuwa da taimakon Rabi, Barira ta yi wanka duk kayanta babu na zaɓe. Don haka kyauta Rabi ta ɗauko mata wata atamfa mai kyau ta bata, ta yi ta godiya domin dai gani take tana cikin aljannar duniya. Gaba ɗaya dukiyar gidan Alhaji Ma'aruf ta gama gigita tunaninta. Kallon komai na gidan take tana yabawa gami da mamakin ɗimbin dukiyar da aka kashe a gidan. A gaskiya mai gidan likitan nan yana da matuƙar arziki, abin da take faɗa kenan cikin ranta. Sai da suka kammala karyawa sannan Dr. SS Daura ta kiran Rabi ta same ta a falonta. Ta ba ta umarnin ta kira mata Barira zuwa falon Alhaji Ma'aruf. Cikin ladabi ta amsa da cewa to, sannan ta fita domin cika umarnin uwar ɗakin nata. Alhaji Ma'aruf na kan kujera, nagartaccen mutum ne, yana da cika amma ba mai irin ƙiban nan ba ne. Fuskarsa tana ɗauke da wani sassanyen kyau, gefensa Hajiya Samiha ce, ita ma tana cikin kwalliyarta sosai, sai dai ta ɗora rigar asibitinta a saman kwalliyarta. Rabi na gaba, Barira na binta a baya. Koyaya ta taka kafet ɗin da ke malelen tsakiyar tafkeken falon sai ta ji tamkar ƙafafuwanta za su nitse ne a ciki. Lallai garin daɗi na nesa, wai ungulu da ta leƙa masai. Sanyin AC ya ƙara taimakawa wajen ƙara gigita hankalin Barira. Ta shiga ware ido tana kallon irin dukiyar da ke malelen falon Alhaji Ma'aruf. Komai ya ƙara kwanci mata, ta sami rikicewar zuciya. Tana son kuɗi sosai, tana son arziki kamar yadda take son hutawa a rayuwanta. Shi yasa ko yaya ta ga mai arziki takan ruɗe ta kasa sarrafa kanta. Barira, Dr. SS Daura ta kira sunanta wanda ya yi sanadiyar katsewar tunaninta. A firgice ta ɗago tana kallonta ta kasa amsawa. Ga mijina nan ku gaisa. Ta waiga da sauri wajen Alhaji Ma'aruf gami da rusunawa ta gaishe shi, ya amsa. Sa'annan Dr. SS Daura ta ce, na kira ki ne domin na shaida miki mijina ya amince da taimakon da za mu yi miki. Na gode, na gode, Allah ya ƙara muku buɗi. Dr. SS Daura ta ce amin, amma ba a nan za ki zauna ba, a gidana ne da ke Fage, zan baki wajen zama, kuma ƙofa ta a buɗe take, duk abin da kike so ki gaya min, kada ki ji tsoro ko shakkar tambayata. Ji ta yi komai ya kwance mata, ya tsaya mata haƙiƙa, ko kaɗan bata so hakan ba. Shin mai zai sa ba za su zauna tare a cikin gida ɗaya ba? Duk wannan daular da take mafarkin za ta zauna a ciki ya tashi a banza kenan. A zahiri burinta ta zauna a gidan nan, ko da bauta musu ne za ta yi, to amma sun nisanta ta da jin daɗi, ji take yi kamar ta fara ihu. Haushin Dr. SS Daura ya kama ta, ita kam idan har taimakon za a yi mata da gaske, to a bar ta a gidan nan mana. A dole ta ƙara risinawa ta yi musu godiya. Alhaji Ma'aruf ya ce, amma ita Najuwa tunda tana makaranta nan za ta ci gaba da zama har zuwa wani lokaci. Ke kuma ki kama kanki a yayin zamanki a gidan da aka kai ki. Kuma idan kina da wata buƙata, kin san gidan nan kina iya zuwa, ina fatan kuma babu wata damuwa. Ta girgiza kai, a'a, na gode Alhaji, Allah ya ƙara arziki. Daga nan Alhaji Ma'aruf ya miƙe yana kallon Dr. Samiha ya ce da ita, to likita, ni zan fita sai Allah ya dawo da ni. Cikin fara'a ta ce, to a dawo lafiya, ni ma yanzu fita zan yi. Daga nan ya ficewarsa, ita kuma ta ba wa Barira izinin ta je ta kintso su tafi. A sanyaye ta miƙe ta fita tana ƙarewa gidan kallo. Haushi na ƙara kama ta, don me ba za ta zauna tare da su ba? Tambayar da take taiwa kanta kenan. Ɗan adam kenan, butulu. Barira dai tana ji tana gani Dr. SS Daura ta raba ta da gidan da take mafarkin zama a cikinsa. Tana gaban mota, Dr. SS Daura na tuƙawa har unguwar Fagge. Dr. Samiha ta lura da rage walwalar da Barira ta yi.
Abu ɗaya ya ɗarsu a cikin ranta. Tana ganin kaman tana tunanin ‘yarta ne za ta yi nisa da ita, don haka Dr. Samiha ta ce da ita, ki kwantar da hankalinki, a duk sanda Najwa suka dawo hutu za ta dinga zuwa tana kwana miki, babu abin da zai nisanta ki da ɗiyarki, karatun ma sun kusa kammalawa, don haka kada ki sa wa kanki damuwa, Najuwa tana tare da ke. Murmushin dole kawai ta yi ta ce, haba Hajiya, ai babu komai, ke ma ai mahaifiyarta ce. A ranta kuwa tsaki ta yi ta ce, an gaya miki tunanin Najuwa nake yi? Tunanin rabo ni da daular da kuka yi nake yi, ni ba gara min wannan daular da Najuwan ba, asha. Abu ɗaya ya ƙara dasa wa Barira jin haushin Dr. Samiha shine yadda ta ga ƙaton gida cike da 'yan haya, kowa sai kawo gaisuwa suke yi a wajenta, sai dai kuma ita tana ɓangarenta ya kuma fi kyau, komai nata a ciki yake, flat ne guda a killace, sai dai sam 'yar gogar tamu ta kasa ganin kyawunsa. To ya za a yi nema ta ga kyan wannan gida bayan tana kwatanta shi da gidan Alhaji Ma'aruf ne, babu komai a ɗakunan, don haka Dr. Samiha ta ba ta umarnin ta aro tsintsiya a cikin gidan ta share ɗakunan kafin ta dawo. Da to kawai ta amsa mata, tana fita ta saki wani irin tsaki. Sai da aka fara lasa mata zuma a baki sannan za a zo a lasa mata maɗaci. Ta tuno daɗin gadon da ta kwana a kai jiya, wai nan ma gadon mai aiki ne. Ta fi shekara 6 ba ta yi irin baccin da ta yi a daren jiya ba. Tana sa ran daɗi ya zo, tana tunanin yadda fatar jikinta zai fara canzawa, sai kuma a rabota da gidan a kawo ta nan saboda rashin imani. Idan sun zauna da ita a gidan, me za ta rage su da shi ne? Ta tambayi kanta, ta ƙara jan tsaki ta ce, na lura ma ƙyamata kawai suke ji, shi yasa ba za su iya zama da ni ba. To, ai arziki nufin Allah ne, shi yasa nake son naira domin na horu wajen kau da duk wata damuwa. Ita ma Hajiya Samihar ai ba kuɗinta ba ne, da kuɗin mijinta take taƙama. To masu sauraron mu, aka ce ɗan adam butulu, ga dai halin da mahaifiyar Najuwa wato Barira ta shiga a gidan Dr. SS Daura. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wainar da za su ci gaba da toyawa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwan bacci. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alhassan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.